Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Rayuwa Ta Kaddara Ta, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Na je kasuwa na yi siyayya sosai na kayan abinci da kuɗin ajiyar mutane. Na dawo gida sai sana'a, har 'yan makarantar mu na saka oda ana siya. Bayan an yi wa Antira mata aiki, shi ma Ahmad ya samu 'yan kuɗinsa 8,000 ya bani ajiya. Ganin kuɗin mutane sun yi yawa a hannuna sai kashewa nake yi da sunan sana'a amma ba sa dawowa, yasa na yi shawarar tattara abin da ya rage in zuba a banki na. Kayan sana'ar da ya rage in ci gaba da juyawa, ina biyan ƙananan bashin da ake bi na. Tattarawa na yi na ƙirga, kwata-kwata 38,000 kawai ya rage a cikin kusan 85,000. Wannan irin ƙaddararren sana'a babu ci gaba, kullum sai faɗuwa kamar wacce aka yi wa baki. Banki na nufa na zuba abin da ya rage, na shiga tunanin yadda zan yi kashin kuɗin idan masu abin sun nemi kuɗin su. Kwana 2 kenan da yi wa Antara mata aiki, kuma a ranar za ta fara cin abinci. Abba ya ce in yi sauri a dama kunu za a kai musu asibiti. Gashi na yi daren aiki, sai faman suyan naman kaji da aka aiko da yamma nake yi saboda babu wutan NEPA zai iya lalacewa, bare na ajiye sai da safe. Da fitilar wayata nake haskawa ina sauri zan sauke mai in ɗaura ruwan zafi. Wayata ta subuce sai cikin mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da na furta. A hanzarce na yi amfani da cokalin tsamar nama na tsamo wayar daga cikin mai. Goge ta na shiga yi a jikina, amma bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Mai ya shiga ciki sosai har wayar ta shafe. Tagumi na rabka ina kallon wayar cike da takaici. Ni yanzu ina zan fara? Da gyaran waya zan ji ko tarin kuɗaɗen mutanen da ke saman kaina? Allah ka fitar da ni daga wannan hali da na tsunduma kaina. Idan aka samu matsala ai ban san tudun dafawa ba. Abba ne ya sake kwalo min kira, har yanzu ba dama kunun ba, kin san jira ake yi. Ya subhanallah. Ashe da na sauke man ban ɗaura ruwan zafin da ke ajiye a gefe ba. Da sauri na ɗaura ina ƙara itace a murhun dan yayi saurin tafasa in dama musu kunun. Daren ranar haka dai na kwanta sai juye-juye nake yi ina neman mafita. Jarrabawar ƙarshe za mu rubuta satin da za a shiga, kuma dukkan research ɗin da na yi na karatu na cikin wayar. Gashi gwaggo ta kira ni akan maganar lefe, ko ya turo min kuɗin kamar yadda ya yi alƙawari. Na sanar da ita gaskiya babu abin da aka tura min, sai ta ce za ta zauna da shi, idan ma yana jin zafin bani kuɗin ne sai a turo min kalolin kayan sakawa da kuma gado in zaɓa sai a saya min a nan birnin Kebbi. Yanzu ko an turo wayata ta lalace, ga ta babbar waya ce Japan, ban san inda zan nufa da kai gyaran ta ba. Wayar Sadiya na ara na saka layi na domin ba na son taɓa kuɗin mutane da ke cikin banki na. Yaya Safwan na tura wa sako domin Sajida mai bani ba ta da hali yanzu, ita ma ta kanta take yi. Sajid dai ba gwanin bayarwa ba ne tuntuni, bare yanzu da yayi aure mata da ciki da kayi maganar kuɗi zai fara turo maka lalurorin da ke gabansa. Sallama na yi wa yaya Safwan tare da tambayar iyali, na ce don Allah taimako nake nema ko da 10,000 ne, laluran makaranta ce ta taso min. Ban jima da turawa ba ya kira layi na. Da sallamarsa yake tambayar Labiba ya kuke ya karatun? Na ce alhamdulillahi yaya. Ya ce na ga saƙonki, sai dai ni ma yanzu haka ban da kuɗi, kin ga ba a samu albashi ba, amma akwai kuɗin exam fee na yara da examiner ya bani ajiya, kuma ina jin tsoron taɓa su kada a nema, wallahi da na baki. Na ce don Allah korance ne ka bani yaya, akwai kuɗi a wurina, ATM ɗina ne ya lalace, gashi yau wayata ta faɗa cikin mai, ba zan iya transfer ba, idan na gyara wayar zan turo kuɗin. Yanzu 10,000 ce cif zan ranta miki? Eh yaya. To shikenan sai kin ji ni. Katse kiran na yi, gabana sai faɗuwa yake yi, wannan gagarumin ƙarya da na shirya. Na rasa dalilin da na tara wa kaina bashin kuɗi haka da yawa, gashi sana'a ya ƙi yiwuwa. Washe gari da wuri na shiga haɗa abin kari saboda mutanen asibiti. Na san halin Anti Murja da shegen ƙorafi, musamman yanzu da bata samun kuɗi wurin Anti Ramatu, sai bata wani tsayawa ta yi jinyar tsakani da Allah, tunda sassafe take wutowa gida ta yi kwanciyarta. Wani lokacin ma ƙememe ta ƙi zuwa kwana, wai ita ma zazzaɓi take ji. Dole su Sadiya ne za su wuni sannan su kwana. Ai kuwa ban gama zancen zuci ba sai ga ta a kicin ɗin. Na ce da ita ina kwana. Ya tsina fuska ta yi ta ce me kike girkawa? Kunu ne da dankalin Hausa ake.
Soyawa. Tsaki ta ja ta ce, shikenan, ba ku da aiki sai damun mutane da kunu da dankali. Babu yar kwai ko indomi da farfesu. Haka za a yi ta cusawa mara lafiya abin da bai ƙara jini. Ban tanka mata ba, ina ta ƙoƙarin kammala girkin in ba Sadiya ta wuce. Ta ce, ke baki soya gurasa ba ne yau? A'a, yayi kyau. Ina 10,000 na da ke wurinki? Ba ni su, na tashi buƙata. Bai yiwuwa ina da kuɗi in zauna a wahalce. Wani irin kallon ta na yi cikin firgici domin ban yi tsammanin za ta neme su a wannan lokaci ba. Ta ce, ko baki ji ba ne? Na ce dama na yi sayayya da su ne, ko ban samu zama na yi sana'ar ba saboda yawan aikin gida da kuma shirin jarrabawar mu na ƙarshe. Nuna ni ta yi da yatsa ta ce, wannan bayanin ke ta shafa, wallahi kuɗi na zaki bani kuma yanzun nan ba sai an jima ba. Na ce mata ban da su Anti Murja, ki yi haƙuri zuwa an jima, ban san wannan ba. Idan ma cash ne babu, zan baki account number na ki turo min su yanzu. Na ce mata anti, kin ga ban da kuɗi a hannuna, sannan waya ta jiya ta faɗa a mai, ba zan iya transfer ba. Ki je banki za su iya baki damar cika withdrawal slip. Kuɗi na nake so, idan ba haka ba wallahi yau gidan nan sai ta yi mana kaɗan. Duk inda zaki samu kuɗi na ki nemo ki bani, na dai faɗa miki. Sadiya da ta ji hayaniya ta zagayo kicin ɗin ta ce, lafiya dai Anti Labiba? Wai kuɗi ne ta bani aro har ku tashi tafiya ta sayi hijabai da su, yanzu ta zo in bata kuɗin ta, kuma kin ga wayar ta lalace, sannan ban samu zama na yi sana'a ba. Rike baki ta yi ta ce, wani irin tsautsayi da kasada ne ya kai ki amshi kuɗin momi Murja? Wallahi ki lallaɓa tun bata tara miki jama'a ba ki bata kuɗinta. Wannan matar akan kuɗi komai za ta iya aikatawa, sai kin ga yadda take yi wa maman mu wulakanci saboda bata samun komai a hannunta. Nace yanzu dai idan na kammala abin kari zan shiga makaranta sai in biya banki in ciro mata kuɗinta. Da dai ya fi miki. Yanke shawara na yi, kuɗin da yayi Safwan ya tura min da zan gyara waya da su, su zan ciro kawai in bata. Ina gamawa na shirya, ko karyawa ban tsaya yi ba. Na nufi makaranta, na kai exam card ɗina, aka yi min signing, sannan na wuce banki. Ma'aikacin nan da muka taɓa maganar kuɗi na gani ya washe baki, ya ce, Hajiya, kwana biyu shiru, tunda muka yi magana shikenan ban sake ganin ki ba, ko baki kira ni ba. Na ce eh, ka yi haƙuri, rasuwa aka yi mana shi yasa ban jima da dawowa ba, ko muna da mara lafiya a asibiti bana zama ne, yanzu ma na zo cire kuɗi ne. Ayya, Allah ya ba da lafiya. Slip na ɗauka na cike 10,000 na shiga layi. Ya sake yi min magana ya ce, yanzu ya maganar sana'a? Ɗan tsaki na yi saboda ya fara isa ta. Na ce gaskiya ko zan yi sai na gama jarrabawa, yanzu hankali na ba a kwance yake ba. Ya ce Allah ya taimaka, idan kina buƙatar taimako dai ƙofa a buɗe yake. Layi ne ya kawo kaina, na mika aka duba, sai ma'aikaciyar ta kalle ni ta ce, madam, babu ko sisi a asusunki. Wani dariya ne ya kubuce min, na ce a'a, duba dai da kyau, dama dai akwai 38,000 kuma an saka 10,000 jiya da daddare. Sake danne danne ta yi, zuwa wani lokaci ta dube ni ta ce, lallai na duba transaction history naki, ya nuna kwanan watan da kika saka 38,000, kuma jiya gashi ya nuna 10,000 ya shigo, sai dai kuma an nuna min an yi transfer kuɗaɗen zuwa wani asusun banki na daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani asusun banki kuma? Babu wanda na tura wa kuɗi fa, asali ma katin banki na ya lalace. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, amma babu wanda ya kira ki a waya ya tambayi lambobin sirri na bayanin katin ki, ko kuma wani da ya saba cire kuɗi da katin, ko kuma wani application na aron kuɗi haka idan kin taɓa shiga? Ɗan shiru na yi ina nazari kafin daga bisani na tuna, eh, lallai akwai wani application da na yi amfani da shi na Quick Cash Loan da niyyar aron kuɗi, kuma na tura dukkan abin da suka tambaya, amma ban kai ga submitting ba sai na kira ‘yar uwata Sajida saboda sun ce a tura suna, lambar waya da BVN ɗin Granto, kuma ita ce na saka amma ban da BVN. Sai na kira ta, shine ta yi min kashedin lallai kada in cike, yawancin su 'yan damfara ne. Kin ji yanda aka yi, ban kai ga turawa ba gaskiya, na fita a site ɗin. Amma ba su kira ki ba bayan kin fita? Eh, wani ya kira ni ya ce daga bankin nan yake, an gano matsala, wasu mutane na ƙoƙarin yin kutse a asusuna, in tura lambar sirri za a gyara min. Kallo na tai ta ce, tabbas an damfare ki madam. Wasu hawaye ne masu zafi suka wanke min fuska saboda tashin hankali. Ta ce yanzu zan yi freezing account ɗinki, sai a tura complain wurin manaja wanda ba za su sake iya kutse cikin asusun ba, kuma idan an yi sa'a ba su kai ga cire kuɗin daga asusun su ba, za mu iya dawo miki da kuɗinki, sai dai zai ɗauki lokaci kamar sati 1 zuwa 2, dole sai kin yi haƙuri. Godiya na yi mata na fita, ina tafiya kamar wacce kwai ya fashewa a ciki. Rasa inda zan nufa na yi. Tuno da gargaɗin Anti Murja a gare ni na duk inda zan samu kuɗi in nemo in biya ta. Gashi la'asar ta wuce tun fitowar safe. A hankali Na ci gaba da tafiya saboda ba ni da ko sisin da zan hau a daidaita sahu. Har na isa wani plaza da na san ɗan ajinmu da ke tsare shago a wurin. Da sallama na shiga shagon, yana gani na ya washe baki. Ya ce, "Hajiya Labiba, yau ke ce a shagon namu?" Wuri na nema na zauna, na ce, "Wallahi kai dai na fi wani uzuri ne ya fito da ni." "Allah sarki, yanzu dai ki ɗan jira, an fara kiraye kirayen sallar magariba, zan shiga masallaci in fito." Murmushi na ce, "Babu damuwa na fi, sai ka dawo." Zama na yi, sai karewa shagon kallo nake yi. Yanda yake cike tab da wayoyi na zamani da kuma kayan gyaran su. Wani kogi da ciki na yayi ne ya tunatar da ni ko karin safe ban yi ba na fito, kuma har yanzu ban sanya wa ciki na komai ba. Gidan ma na san ana can ana nema na tunda wayar ta lalace a kashe take, ko sun samu wanda ya girkin oho. Sallaman Nafi'u ne ya dawo da ni cikin hayyaci na. Ya ce, "Ya shirin exam ɗin nan kuwa?" Na ce, "Alhamdulillah Malam Nafi'u. Wallahi wata matsala ce tafe da ni na waya. Kaga wayar fadawa ta cikin man gyaɗa. Na so a gyara amma yanzu bani da kuɗi, amma ka duba idan za ku iya saya ku gyara sai a bani kuɗin kawai." Karɓa yayi yana jujjuyawa yana dubawa. Ya ce, "Lallai babbar waya ce kuma ta Japan. Gaskiya screen ɗin da touch ɗin ya samu matsala saboda man gyaɗan da ya shiga ciki sosai, sai an canja, kuma akalla kuɗin zai kai 50,000 zuwa 60. Babban matsalar ba mu da kayan a nan, sai an tura Lagos an siyo. Inda wayar 'yar China ce ba zai yi wuya ko tsadar gyara ba. Kin ga ba shago na ba ne da sai in yanke hukuncin saya. Inda ma mai gidana yana nan ne to da sauƙi." Nace, "Dan Allah to idan kana da 10,000 yanzu ka bani, wallahi uzurin kuɗi ya fito da ni. Gashi banki na an samu matsala, sai na jira. Sai ka riƙe wayar a wurinka, idan ogan ya shigo duk yanda kuka gani sai ka yi min bayani a makaranta." Shiru yayi na wani lokaci kafin ya ce, "Wallahi bani da hurumin taɓa kuɗin shagon nan, amma zan iya baki cikin aljihuna tunda kin ga akwai 'yan kayayyaki na da nake sayarwa ni ma a cikin shagon." Hannu ya sanya cikin aljihunsa ya tattaro dukkan abin da ke ciki ya zube saman teburin yana kirgawa. An samu 7,500. Shikenan cinikin da na yi na yau nawa na kaina. Ko za ki iya maneji da su? Karɓa na yi na ce, "Hakan ma na gode sosai, sai mun haɗu ranar Monday a makaranta. Insha Allah sai da safe." Fitowa na yi da ƙyar na sako daga shagon saboda mugun yunwar da nake ji. Wani ɗan rumfa na gani inda ake sai da abinci. Na shiga tare da zama inda babu mutane da dama. Budurwan ta zo tana tambayar abin da nake so. Indomi da kwai na ce a dafa min, ₦1,500, sai ruwan leda. Ina nan na zabga uban tagumi har ta gama aka ajiye min farantin a gabana na fara ci da bismillah. "Labiba," aka ambaci sunana da muryar da ban yi tsammani ba. A hankali na ɗago muka haɗa idanu da Kasim. Kujerar da ke fuskantar nawa ya janyo ya zauna. "Me kike yi a nan da daren nan?" Cike da jin nauyinsa na zayyana masa abin da ya faru a banki kawai. Sai matsalar wayata da na bayar jingina yanzu. "Shine baki koma gida ba kika zauna nan kina cin abinci?" Turo baki ne nace, "Tun safe na fito ban karya ba kuma yunwa nake ji sosai. Gashi Anti Murja ta ce lallai kada in dawo sai da kuɗinta." Dariya yi sosai ganin yadda nake magana. Ya ce, "Wai sai yaushe ne zaki girma kuma ki fahimci rayuwa? Idan kika koma gida kika yi bayanin matsalar banki, halayen ki za ta yi. Idan kin yi wa Abba bayani ba za a magance matsalar ba. Ni kam Sajida ta kira ni da yamman nan. Wai Abba ya kira ta yana bincika ko tana da labarin inda kika shiga. An ce tun safe kika fita baki dawo ba. Ya kira makaranta an faɗa masa kin je amma da wuri kika fita. Hankalinsa a tashe, wayar ki kuma baya shiga. Shine ita ma ta yi ta kira bata samu ba. Ta neme ni ta ji ko ina da labarin inda kika tafi. Na faɗa mata mun jima ba ma waya saboda ba kya ɗagawa, amma zan bincika in gani. Yanzu haka na shigo sayan ruwa ne, Allah ya sa na ganki a nan." Kiran Sajida ne ya katse maganar da yake yi ya ɗaga. Sallama ya ce, "Eh, ga ta nan na ganta." Mika min wayar yayi. Faɗa sosai ta shiga yi kamar za ta dake ni saboda tashin hankalin da ta shiga. Ni ma raina a ɓace na bata amsa da faɗin, "Babu inda zan koma sai na samu kuɗin nan. Ai haka ta ce duk inda zan samu in nemo. Inda haihuwa ta ta yi ba za ta fara furta min wannan kalma ba. Kuma inda ma na faɗa a gida babu wani matakin da za a ɗauka, sai dai a bar da ita har matsala ta girmama." Cikin ɗacin rai ta ce, "Ai ke ce kika janyo wa kanki cin mutunci da ƙasƙanci a wurin mutanen nan. Me zai saka ki karɓi kuɗinta tunda kin san halinta ba kwa shan inuwa ɗaya? Sai da na baki shawara akan sana'ar nan ki bi komai a sannu, amma ina taurin kai da son kanki ya hana ki ganin abin da ake hango miki. Sai kin yi jajibe jajibanki a sauke a kaina ban ji ba ban gani ba. Wallahi na gaji da matsalolinki. Tunda rayuwar da kika zaɓa kenan, kada ki sake nema na akan wata matsala taki." Sai kawai ta katse kiran. Jin shiru ya tabbatar min da Sajida ta katse kiran bayan ta ƙare min cin mutunci sarranta. Hawaye ne masu zafi suke kwaranya daga idanuwana. Hannu ya saka ya karɓi wayarsa ya ce, "Menene abin kuka kuma? Ai gaskiya ta faɗa miki. Har yanzu kin kasa fahimtar inda duniya ta dosa. Kin kasa fahimtar kanki ma bare ki fahimci mutane da halin da ake ciki a wannan lokacin. Ya kamata kawo yanzu ki fahimci masoyanki, musamman Sajida, saboda yarinyar tana da matuƙar ƙoƙari a kanki. Amma ke Kullum ƙoƙarin sanya ta a matsala kike yi. Don girman Allah Labiba, me kika nema a rayuwa kika rasa? Babu rashin ci, babu rashin sha, sutura da muhalli daidai gwargwado ana kulawa da ke. Menene abin janyo wa kai wahala ki ƙirƙiri sana'a? Na sha faɗa miki, idan kina buƙatar wani abu da ya danganci kuɗi ki sanar da ni ko ki aiko Kabiru idan kina jin nauyi. Idan ma ba kya so kowa ya sani, ki turo min saƙo kawai, zan yi abin da kike so gwargwadon ƙarfi na. Dan kin zaɓi wani a madadina ba shi zai shafi zumuncin mu ba, ba shi zai hana ni kulawa da ke ba, saboda ƴar uwata na ɗauke ki. Kin ga kuwa akan lamarinki sai inda ƙarfi na ya ƙare. Yanzu dai na fito da 10,000 ga su nan, mu je in maida ki gida, dare na yi. Lamarin banki kuma mu ba su lokaci kamar yadda suka buƙata, sai ki nutsu ki maida hankali akan jarrabawar da ke tunkaro ki gudun samun matsala. Allah ya nufa duk na baya an dace, ba na son jin wani labari da kan akan wannan semester taki ta ƙarshe. Hawaye na goge, jiki a sanyaye na miƙe na fita, ya buɗe motar na zauna. Komawa ciki yayi ya karɓo min wani abincin a takeaway da ruwa ya dawo, sai nasiha da rarrashi daban baki yake min har aka iso ƙofar gida muka yi sai da safe. Ina shiga gida da Abba na fara cin karo a harabar gidan, sai Safa da Marwa yake yi. Jin alamar an buɗe gate ne ya maido da hankalinsa wurin. Labiba, ina kika shiga ne tun safe? Da fatan dai kina lafiya, babu abin da ya faru da ke ko? Kuka na fashe da shi ina kora masa bayanin abin da ke tsakaninmu da Anti Murja da kuma matsalar banki. Dafe kai yayyace, saboda Allah me na faɗa miki akan Murja tun farkon zuwan ta gidan nan? Ba na miki tsakani da lamarinta ba, saboda me zaki karɓi kuɗinta har matsala ta faru baki iya sanar da ni ba? Baki ɗauke ni a bakin komai ba kenan a gidan nan ko? Girgiza kai na shiga yi alamar maganganunsa ba haka nake nufi ba. Yace a'a Labiba, haka ne mana, saboda duk wanda ya ji magana irin wannan za a ɗauka ni dattijan banza ne. Akan 10,000 ki zauna a waje tun safe. Nace ka yi haƙuri Abba, cewa ta yi kada in dawo sai da kuɗinta kuma na samo yanzu, saboda gidanta ne ko zamanta kike yi da har za ta gindaya miki sharaɗi ki bi? Wuce ciki ki bata kuɗinta, kada in sake jin wata matsala makamancin wannan tsakaninki da koma wane ne. Yauwa zo nan, Safwan ma ya bani sako akan maganar aurenki. Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarce ni, jikina na makyarkyata, na dakata daga tafiyan da nake yi na fuskanci Abba. Dangin marigayi malam sun nemi alfarma daga auren har gwaggwanninki su kammala takaba zuwa bayan sallah kenan. Hankali ya kwanta sai a yi bikin a nitse. Dama ni ma na so a yi hakan, duba da an yi rasuwa dab da auren, bai kamata a shiga sha'anin biki ana cikin jimamin mutuwa ba. Duk da malam dai ya riga mu gidan gaskiya, ko me za mu yi ba mu isa mu dawo da shi ko canja abin da ya faru ba, amma tunda daga ɓangaren su har suka buƙaci hakan, Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi. Ban iya amsawa ba saboda bana tantance wane yanayi nake ciki a duk lokacin da aka yi maganar auren nan. Sashen da sa Anti Murja ke zama na shiga da sallama ta, inda na samu har da Anti Ramatu a kwance, alamar an sallame ta daga asibiti. Gaishe su na yi na miƙa wa Anti Murja kuɗin. A wulaƙance ta karɓa tana ƙirgawa ta ce, Allah ya taimake ki, wallahi da mun hau zogalen kyanwa da ke a gidan nan yau. Anti Ramatu dai kai ta gyaɗa cikin takaicin hali irin na ‘yar uwar tata, ta ce amma dai yayan Murja baki kyauta ba samsam, domin Allah inda ‘yar cikin ki ne zaki yi mata haka? A yau kawai 40,000 kika kashe fa akan mayuka da sabulai na saka hasken fata, sai 10,000 ne ba za ki yafe ma baiwar Allah nan ba. Harara ta watso min ta ce tashi ki bar ɗakin nan. Sumi sumi na fice, gabana na faɗuwa ganin an sallamo Anti Ramatu, kada ita ma ta nemi kuɗinta, gashi babu su bare dalilin su. Bangaren momi na shiga muka gaisa, bata ce min komai ba, kuma na fahimci hakan saboda sabgare na Anti Murja ba ta sanya kanta. Ɗakin mu na shiga na samu Sadiya tana gema ƙaramar wayar ta. Tace Anti Labiba kin sanya mu a damuwa, ina kika shige? Kuɗinta na je nema kamar yadda ta buƙata, ashe an sallamo maman ku. Eh, wai bayan sati ɗaya za mu koma a duba inda aka yi aikin, idan babu matsala sai mu koma gida. Ajiyar zuciya na sauke a bayyane na ce Allah ya sa a dace. Ta ce amin, ga abincin ki nan. Wayar Sadiya na ara na tura wa Sajida sako na ban haƙuri tare tabbatar mata na biya Anti Murja kuɗinta kuma ba zan sake karɓar kuɗin kowa ba, ta yi haƙuri. Kira na ta yi ina ɗagawa ta fara bani haƙuri a yanda ta yi min magana cikin fushi a matsayinta na ƙanwata. A bakinta nake jin labarin da kyau akan maganar aure na. Yaya Hamza ya sami ƴan uwan malam su je a yi wa Gwaggo magana, shi baya son auren nan gaskiya, kuma ko lokacin da ya amsa ba zai iya yi wa malam gardama ba ne, yana so a samu Gwaggo ta janye maganar auren. Shine suka same ta akan maganar, ta rinka kuka da sambatu. Tunda malam ya mutu za a fara nuna mata iyakarta kenan. Aure babu fashi sai an yi shi dole, idan ya so bayan auren ya sako ni. Tashin hankali dai abin babu daɗi saboda mama na can abin ya faru, har mama ta yi fushi ta ce a bar maganar kawai, Allah ya kawo miki mafi alkhairi, za ta koma gida. Gwaggo ta rarrashe ta akan za ta yi ƙoƙari a shawo kan lamarin. Yanzu haka dai Gwaggo Ta nuna wa Yaya Hamza ɓacin ranta, shine fa ya ce ya amince za a yi auren amma a ɗaga ƙafa har bayan sallah. To kin dai ji abin da ke faruwa, Yaya Labiba. Haka dai mama ta dawo cikin damuwa har sai da ciwon ta ya tashi. Ranar ba mu rintsa ba sai amai da gudawa take yi, bata iya cin komai ba. Yaya Safwan kuma ya hana a sanar da ke. Gaskiya Sajida, ni ma hankali na zai fi kwanciya idan aka haƙura da maganar auren nan. Kin ga dai mutumin nan kirikiri yake nuna ƙiyayya ta a fili, kowa yana ji kuma yana gani. Na san har matarsa ta san ba so na yake yi ba. Hanifa ta sanar da ni irin matsalar da ya samu da matarsa a kaina. Yanzu ko an yi auren nan wahala kawai zan sha, ba lallai in yi daraja a wurinsa ba. Ta ce yanzu wa ya isa ya farta mama da gwagggo su hau kansa? Haka nan Yaya Safwan ya sanarwa da mama a haƙura. Ta ce sam sai an yi. Yanzu dai ki yi ƙoƙari idan kin kammala jarrabawan nan ki dawo gida cikin lokaci, tunda sakamakon bai jimawa yake fitowa, sai a neman mafita. Na gode Sajida, Allah ya sa mu dace. Cikin hukuncin Ubangiji muka kwashe sati ɗaya muna jarrabawa kafin nan muka yi bankwana da makaranta. Abin da kawai ya rage min shine yanzu clearance sai kuma karɓar statement of result. Wani irin nishaɗi da farin ciki nake ji na sauke wannan nauyin. Sai addu'a nake Allah ya sanya ƙarshen wahalar kenan a fannin karatuna. Banki na koma kamar yadda suka umarta bayan sati ɗaya in dawo, amma har lokacin bata sauya zani ba. An yi freezing account ɗina da na wanda ya kwashe kuɗin saboda ya riga ya cire kuɗaɗe. Yanzu ana jira wai kuɗi su shigo bankin ne shine sai a janye, domin an tura ƙorafi a nasa bankin kuma sun ce za su yi abin da ya dace. Mutumin nan dai ya sake yi min maganar kawo buns da zoɓo kamar yadda muka yi a baya. Na ce masa babu matsala, tunda na gama jarrabawa a yanzu zan fara kawowa. Shikenan zai yi magana a haɗa adashin 50,000 a bani in samu jari mai ƙarfi saboda kaman buns na 20,000 ake buƙata. Godiya na yi masa sosai, na ce shikenan akwai kuɗi a hannuna zan iya fara gwadawa in kawo a gani, idan ya musu sai a yi da yawa. Gida na dawo lokacin har an dawo da Anti Ramatu daga asibiti wurin check-up kuma an tabbatar babu wani matsala, za ta iya tafiya gida. Tsuru-tsuru na yi ina tunanin mafita. Wayar Sadiya na a rana kira Sajida ina tambayar ta yanda ake yin buns saboda ban taɓa yi ba. Da mamaki ta tambaye ni me kuma ya haɗa ki da wani buns. Na ce eh, dama a makaranta aka ce sai mun kawo 12,000 na clearance kuma ban da su. Shine nake son na yi buns in kai banki tunda ana so. Da na kai za a bani kuɗi na. Kin ga sai in samu na biya. Ta ce yayi Labiba, gaskiya ba kya jin magana wallahi. Ina ce mun gama magana da sabgar sana'a kin amince da kin kammala jarabawa gida zaki dawo. Kin san mama ita ɗaya ke zama a gidan nan, babu abokin hira ko wanda zai ɗebe mata kewa. Ga tunani ya mata yawa akan maganar auren nan naki. Dan girman Allah yayi Labiba, ki rufa wa kanki asiri ki dawo gida kin ji? Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.